Kwanakin baya ka ga wani bidiyo da yake yawo ya karaɗe kafafen sada zumunta cewa an ce wai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ya rage kuɗin litan man fetur ya koma ₦100. Sai kuma daga baya sai da social media ta ɗauki wannan al'amari, sai kuma aka zo aka ce ƙarya ne. Ka kalli wannan abin?
Na ga bidiyon, an tura min, an yi min tambayoyi da yawa akai. Mutane da yawa suna son su fahimci me yake faruwa. Akwai abin da ake ce ma deep fake, deep fake. Bi ma'ana faking ɗin ko kuma me zan ce ne, yanda ba gaske ba ne amma kuma ya yi kama da gaske sosai. So da muka zo aka kawo min bidiyon, ba ma ni kaɗai na zauna a kansa ba. Muka zo akwai team, muka zo muka zauna a kai, muka tsaya muka kalle shi daga farko har ƙarshe. Akwai video editors, akwai generative AI developers wanda su ne kamar masu ƙirƙirar manhaja ta na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato AI ɗin. So da muka tsaya muka gani, sai muka fahimci cewa akwai wani sauri da bakinsa yake yi, da wani motsawa da idonsa yake yi, da kuma wani lokaci sai ka ga kawai kamar wani abu ya ɗan ɓata a maganar da yake yi. Magana ce ga shi ta nan ta fito sosai. To a haka muka gane cewa bidiyon nan ba gaske ba ne, ba gaske ba ne. Amma kuma wannan yana buƙatar kamar wani ilimi da kuma sabo da mu'amala da irin wannan abun.
To ya ake gane wannan bidiyo ba gaskiya ba ne ba?
Ok, akwai kafafe da ake zuwa a yi uploading video. Idan ka je ka yi uploading video a nan, za su duba, za su yi processing su gani. Idan suka duba suka yi processing suka gani, sai su gaya maka cewa wannan bidiyon ba gaske ba ne. Ko kuma ana samun wani bidiyon farkon shi ya zama gaske ne, amma akwai ƙari. To inda yake ƙarin ma za su iya nuna maka su ce nan ƙari ne, ba gaske ba ne.
So amma kai a ganin ka, me yasa mutane suke irin wannan faking ɗin abin?
Wannan za mu iya ce masa insecurity ne da ci gaba ya zo da shi. Ci gaba aka samu amma kuma ya ƙara buɗe hanyoyi na cuta da yawa. A baya akwai wani transaction da aka yi na wasu kuɗi da aka tura a Amurka. Mutum ne yana zaune ma'aikacin kamfani, kawai sai ya ga kira daga mai gidansa, ya ɗaga ya gaya masa cewa ga wannan crypto wallet ɗin, wallet na crypto, ya tura adadin wasu kuɗi. Ba tare da musu ba kawai.
To ai mai gidansa ne.
Mai gidansa ne. Kin ji yadda kika faɗa, mai gidansa ne.
Sun saba harƙallarsu.
Yes. Ya tura kuɗin. Washe gari da safe sai mai gidan nashi ya kira shi ya ce masa waɗannan kuɗin da muka ajiye ka ɗauke su, gashi za a tura, za a yi kaza. Sai ce ba ka kira ni jiya da daddare ka ce ai kaza ba? Sai ce ban kira ka ba. Sai ce ka kira ni, ga kiran ka nan ma, ga abin da ka gaya min. Ashe ba mai gidan nasa ba ne. Deep fake aka yi amfani da shi. Yana ɗaya daga cikin biggest scams da aka yi a tarihin Amurka. Saboda ba a taɓa tunanin zai yiwu ba amma kuma ya yiwu. To abin da ya sa mutane suke yin wannan, suna amfani ne da yadda da kuma abin da mutane suka yi imani da shi. Idan misali na san cewa in na ga wane ya faɗi magana, to kawai ba zan yi shakku a kai ba, zan ɗauka.
Ana yin yaudara.
Yauwa, yaudara. Yaudara ita ce ma kalmar da ta fi dacewa. Shi sa mutane suke yin wannan.
To amma ta yaya kai ni yanzu idan aka kira ni aka yi amfani da wannan shi deepfake ɗin, ni ya za a yi in gane wannan ba wanda na saba amfani ba, wanda na sa na ɗau nake wanda ya kira ni muryar shi ce, to amma ni ya zan yi in gane amma ba shi ba ne?
Tambaya ta yau da gobe. Misali in mun haɗu jiya, sai in tambaye ka, ka tuna abin da muka yi jiya kaza da kaza? Aƙalla ko da da wasa ne. A ɗan dinga gwada wannan. Wannan zai sa, saboda duk wanda zai yi wannan abun tunda ba na gasken ba ne, bai san ya kuka yi da wancan ba. Saboda haka dole zai kwafsa. Ba zai taɓa yi daidai da daidai ba. Wannan na daga cikin hanyoyi. Sannan kuma a lokaci. Misali in kun saba da safe mutum ke kira ko da yammaci, kuma kawai sai ya kira kwatsam. To ba za ka yi Yauwa, ba za ka hanzarta ka yi abu ba, sai ka ɗan jinkirta, ka tsaya ka fahimci me yake faruwa.
A lokacin da baka zata ba.
In ka fahimci me yake faruwa za ka gane wannan da gaske ne, wani kuma daga baya sai ka gane yaudara ne.
So yanzu akwai wasu manhajoji da za a iya yin amfani da su don kaucewa irin wannan al'amari da muke tattaunawa a kai, ko kuma ta ya za ka iya bayyana mana hanyoyin da za a yi amfani da su manhajojin in akwai?
So akwai wata manhaja da ake cewa WeVerify, akwai deepware.ai, deepware.ai. Kawai abin da za ka yi idan ka je waɗannan manhajojin, bidiyo ko sauti da kake so ka tabbatar na gaske ne ko ba na gaske ba ne, za su nuna maka ga guri nan ka tura. Da ka tura, za su tsaya za su bi shi ɗaya bayan ɗaya, dalla dalla, daga farko har ƙarshe, gaba da baya. Idan suka gama tace shi, sai su baka sakamako, su ce maka to gashi, wannan gaske ne, wannan ba gaske ba ne. Sannan za su nuna maka yadda za ka gane cewa nan gurin ba shi ne gasken ba, wataƙila farkon na gaske ne, tsakiyar ne ba gaske ba, ƙarshen ma gaske ne. Za a ce wataƙila ka kula haɗuwar sauti da tafiyar magana da motsin baki. Za ka ga wani, yawwa, za ka ga wani lokaci sautin yana riga bakin, ko kuma bakin ya riga sautin, ko kuma wani sauti ya fita amma ba irin motsin bakin ya yi ba. To duk irin waɗannan bayanan za su fitar maka da su, mutum zai iya gane wannan.
To Allah ya sa ni da masu kallon mu za mu iya amfani da wannan shawara da ka
Kuma wannan gaske ne, ni mutum ne. Kuna gani. Yawwa.
Ok. To mun gode sosai da wannan ziyara da ka ba mu har da ƙara mana ilimi. Muna fatan nan gaba idan muka nemo ka za ka samu halarta.
Allah ya yarda.
To masu kallon mu, ni Aisha Ahmad Iguda da na gabatar da wannan shiri na Mahangar AI tare da baƙon namu na wannan rana,
Mustapha Sani Muhammad, proprietor MDB Tech Studios, AI model developer kuma full-time content creator.
Nake cewa ku ci gaba da bibiyar shafukanmu a Facebook, Twitter, Instagram da dai sauran kafafen sada zumunta a Idon Matambayi Network.